Michael Kuduson.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa a cikin wannan safiya ta Asabar, kakanin labaran duniya. A Najeriya, 'yan bindiga sun kashe mutane 50 tare da kona sama da gidaje 200 da ɗimbin ababen hawa a jihar Kaduna. Ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ta jaddada takunkuman da ta kakaba wa sojojin da ke mulkin ƙasar Mali. Rasha ta yi kirarin kammala abin da ta kira sintirin sojin da ya Ukraine, lamarin da ke alamta rage azama a yaƙin da take gwabzawa da makwabciyar tata. To ga labaran daki-daki. Kimanin mutane 50 ne 'yan bindiga suka harbe har lahira suka kuma yi awon gaba da wasu da ba a san adadinsu ba a hare-haren da suka kai ƙauyuka tara a ƙaramar hukumar Giwa ta jihar Kaduna a Najeriya. Jaridar Daily Trust da ake wallafawa a Najeriya ta ruwaito wani ɗan sa kai a ƙauyen Dillalai yana cewa 'yan bindigar sun kuma ƙona gidaje, motoci da babura, kana suka yi awon gaba da shanu sama da 100. Da yake tabbatar da aukuwar lamarin, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ASP Muhammad Jalinge ya ce har yanzu rundunar bata tantance ainihin adadin waɗanda suka mutu a yayin mamayar ba. Ƙauyukan da wannan alkaba'i ya shafa dai su ne Dillalai, Zangon Tama, Kaya, Bare-bari, Unguwan Bakko, Gidan Alhajin Kiɗa, Kaɗanya, Durmi da sauransu. Ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS CEDEAO ta jaddada takunkuman da ta lafta wa gwamnatin mulkin sojin Mali bisa jinkirta mayar da mulki ga hannun farar hula da ta yi. A ƙarshen taron da ta yi a Ghana, ECOWAS ta kuma yi kashedi ga sojojin da suka karɓe mulki a Gini da Burkina Faso. ECOWAS ta buƙaci jagororin gwamnatin sojin Gini da su gabatar da jadawalin karɓaɓɓe na mika mulki ga farar hula a ƙarshen watan Afrilu ko kuma su fuskanci takunkumai. Ma'aikatar lafiya a ƙasar Kamaru ta sanar da mutuwar akalla mutane 29 cikin mako ɗaya sakamakon bullar cutar kwalara. Ministan lafiyar ƙasar ta Kamaru Manaouda Malachie ya sanar a shafin sa na Twitter cewa tsakanin ranar 16 da 22 ga watan Maris ɗin nan da muke ciki an samu karuwar masu fama da cutar ta kwalara da adadinsu ya kai sama da 300 a kudu maso yammacin ƙasar kawai.
RFI.
Labaran ake sauraro daga nan sashen Hausa na RFI. A jiya Juma'a 'yan tawayen Tigray suka bayyana amincewa da wata yarjejeniyar tsakaita wuta, lamarin da ya buɗe sabon babi a game da rikicin da aka shafe watanni 17 ana yi a arewacin Habasha, biyo bayan sanarwar tsagaita wuta daga gwamnatin ƙasar. Wata sanarwa da 'yan tawayen suka aike da kamfanin dillancin labaran Faransa a safiyar Juma'a nan ta ce sun kudura aniyar aiwatar da yarjejeniyar tsagaita wuta, inda suka buƙaci gwamnatin ƙasar ta gaggauta isar da kayayyakin agaji cikin Tigray, yankin da dubban al'umma ke fama da matsanancin yunwa. Fararen hula 12 da soja guda sun halaka a wani hari da 'yan tawaye suka kai wani ƙauye a lardin Ituri da ke gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. Lamarin da ya faru a ƙauyen Tosho mai nisan kilomita 30 zuwa lardin na Ituri mai fama da hare-haren mayaƙan. Maharan sun halaka mutanen ne a daidai lokacin da suke ƙoƙarin tsira daga ba ta kashin da sojoji ke yi da 'yan tawaye. Lokacin da kuma suka ritsa su a hanyar su ta guduwa suka kuma hallaka su. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Rasha ta yi kirarin cewa ta kammala kashi na farko na abin da ta kira sintirin sojin da ya kai ta Ukraine, inda ta ce za ta mayar da hankali ne akan ceto yankin Donbass na gabashin Ukraine ɗin. Sanarwar ta jiya na nuni da cewa Rasha za ta takaita aniyarta a Ukraine bayan da ta fuskanci turjiya daga dakarun ƙasar da suka hada da fararen hula a watan farko na wannan yaki, kamar yadda rahotanni a kafafen yada labaran yamma ke cewa. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce 'yan awaren da ke samun goyon bayan gwamnatin shugaba Vladimir Putin ne ke riƙe da kashi 93 na yankin Luhansk da kashi 54 na yankin Donetsk. Babban hafsan sojojin Rasha Sergei Rudovsky shi yana cewa sun gama ainihin kashi na farko na dalilin shigarsu Ukraine. Wani babban jami'in Amurka ya ce ba mamaki Koriya ta Arewa na da wasu makamai a rumbun ajiyarsu bayan da ta yi nasarar gwajin wani shu'umin makami da ke cin dogon zango a daidai lokacin da Amurka ke kira da a kakaba wa ƙasar ta Koriya takunkumai masu gauni.
Gwajin na Alhamis shine karan farko da ƙasar ta Koriya ta Arewa ta yi gwajin makami mai ƙarfi gaba ɗaya tun bayan shekarar 2017. Bisa sanya idon shugaba Kim Jong-un ne aka yi wannan gwajin, wanda ke alamta cewa ƙasarsa ta shirya tsaf wajen tunkarar duk wata barazana daga Amurka, a cewar kafar yada labaran ƙasar ta KCNA. Mahukuntan Saudi Arabia da masu shirya gasar tseren motoci na Formula 1 Grand Prix sun ce za a ci gaba da gasar kamar yadda aka shirya, duk da wani harin da 'yan tawayen Huti na Yemen suka kai akan wata matatar mai, wanda ya janyo gobarar da ake iya gani a titunan Jidda. An saurari labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Ga shirinmu na gaba.
Masauraro, Assalamu alaikum, Nura Ado Suleiman ke muku maraba cikin sabon shirin Mu Zagaye Duniya. Shirin da ke bitar wasu daga cikin muhimman labarai da kuma rahotanni dangane da batutuwan da suka auku a makon da ya kare daga sashen Hausa da Radio France International RFI. Cikin shirin za a ji yadda sojojin Burkina Faso da na Mali da dama suka rasa rayukansu yayin fafatawa da 'yan ta'adda waɗanda suka kai hare-hare a sassan ƙasashen biyu. Sai kuma ganawar da aka yi tsakanin Najeriya da Nijar akan hauhawar adadin 'yan gudun hijira da ke tserewa daga yankunansu a jihohin Sokoto, Katsina da kuma Zamfara waɗanda ke ci gaba da kwarara zuwa jamhuriyar ta Nijar. A nahiyar Turai kuwa, Rasha ce ta yi gargaɗin cewa muddin fa ƙasashen Turai da Amurka suka ci gaba da lafta mata takunkuman karya tattalin arziki saboda mamaye Ukraine da ta yi, to fa kowa zai ji a jikinsa. Cikin makon da ya kare, wasu jerin harare da 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi suka kai a ƙasashen Burkina Faso da Mali suka yi sanadiyar mutuwar sojoji sama da 30, kamar yadda za a ji a cikin rahoton Rukayya Abba Kabara.
Sojoji 24 ne suka halaka a harin da mayaƙan ta'addancin suka kai Burkina Faso bayan da motar su ta taka wata nakiya da aka binne ta a ƙarƙashin ƙasa. Sai ƙarin wasu 11 da suka mutu a sanadiyar buɗe wuta da 'yan ta'addar suka yi a kansu. Lamarin ya faru ne a yankin Napede da ke gabashin ƙasar mai nisan kilomita 60 zuwa babban birnin ƙasar da ke cikin tashin hankali tun shekarar 2018. A cewar rundunar sojin Burkina Faso, cikin kwanaki 10 da suka gabata sama da fararen hula da jami'an tsaro 60 ne suka halaka a dalilin hare-haren ta'addanci. Kusan haka abin yake a Mali, inda wasu tagwayen hare-haren masu ikirarin jihadi yayi sanadiyar mutuwar sojoji 16 tare da jikkata wasu guda 18 a cewar rundunar sojin Malin. Sai dai sojojin sun ce a yayin bata kashin sun yi nasarar kashe 'yan ta'adda guda 37 yayin da aka karɓe manyan bindigogi da alburusai daga hannunsu. Tuni dai ƙungiyar IS ta ɗauki alhakin kai harin kan sansanin sojin da ke arewa maso gabashin ƙasar ta Mali.
To ana gab da karkare makon nan da ya gabata, hukumar samar da zaman lafiya ta Nijar da ke ƙarƙashin Janar Abu Tarka ta gudanar da wani taron ƙasa da ƙasa kan tsaro da ya haɗa masu ruwa da tsaki kan lamarin, cikin har da sarakunan gargajiya da jami'an tsaro a jihohin Katsina, Sokoto da kuma Zamfara a garin Maradi. Wannan taro ya gudana ne a lokacin da 'yan gudun hijira sama da 8,000 daga yankin Shimfiɗa, ƙaramar hukumar Jibiya ta jihar Katsina.
Runhuwa waɗanda suka karɓi 'yan gudun hijirar ya yi tsokaci a kai.
Akwai 'yan Najeriya, musamman 'yan garin Shinhiɗa, da suka gudo suka shigo nan yankin Nijar, musamman yankin Madarunfa. Sun kai kimanin kamar 8,000 da wani abu. Suna da yawa a cikin kwamin ɗin Gabi, suna da yawa a cikin kwamin ɗin Madarunfa, akwai wasu a cikin kwamin ɗin Ɗan Isa.
A nasa waje, Magaji Ali Daura, shugaban karamar hukumar Jibiya, ya ce fargaba ce ta kama 'yan gudun hijirar.
Babbar matsalar da muka fuskanta, babu hanya ne da take zuwa Shimfiɗa, saboda in an so aka yi masu ɗauki cikin gaggawa. To yanzu haka gwamna ya umarci a samu ɗan kungilan da zai aiki cikin gaggawa. Insha Allah ranar Talata mai zuwa ma gwamna zai zo jagoranci jama'ar wannan zuwa har Shimfiɗa.
Janar Abu Tarka, shugaban hukumar samar da zaman lahiya, ya ce dole a ɗau matakin gaggawa saboda matsalar tsaron wannan yankin na son hin ta iyaka da Mali da yankin tafkin Chadi.
On a tendance à dire que tous les problèmes, c'est le Nigeria.
'Yan Nijar na zargin 'yan Najeriya da kasa tsare iyakokinsu, su kuma 'yan Najeriya na zargin cewa makamai da harbarusai Da ake wannan ta'addanci na biyowa ta Nijar daga Libya ne. Yanzu ba lokaci ba ne na zarge-zargen juna. Illa ta wannan taro mu samu hanyoyin magance wannan matsala ta tsaro cikin gaggawa.
Arrêtons les accusations mutuelles et travaillons à trouver de bonnes solutions.
Salisu Isa Maraɗi, RFI Hausa.
To gabanin taron da aka yi tsakanin gwamnatocin Najeriya da Nijar akan matsalar tsaron da ta addabe su ne, 'yan bindiga a ranar Alhamis da ta gabata suka saki mutane 75 da suka yi garkuwa da su a ƙauyen 'Yar Katsina da ke karamar hukumar Bungudu ta jihar Zamfara a Najeriya, yayin da suka ci gaba da riƙe wata yarinya mai shekaru 6. Lamarin da ya zo a daidai lokacin da rahotanni ke bayyana sake tunanin gwamnatin jihar ta Zamfara dangane da tattaunawa da shugabannin 'yan bindigar. Dr. Murtala Ahmad Rufai, mai bincike a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Najeriya, ya yi mana tsokaci kan halin da ake ciki.
Maganar sulhu magana ce mai kyau kuma maganar saurare ce, har dai idan za a iya yin ta yadda ya kamata a yi ta. A sa tsoron Allah ciki tsakanin su waɗannan da ke buƙatar sulhun nan da gwamnati da za ta yi sulhun nan da kuma waɗanda gwamnati ta sa su jagoranci sulhun nan. Magana ta gaskiya, ƙarhin soja in an ci gaba da yaƙin nan, Allah ya tsare ya kare, nan da shekara 10 gaba ban ga alamun za a kai ƙarshen matsalar nan ba.
To daga batun tsaro sai kuma na tattalin arziki, inda a makon da ya gabata shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya kaddamar da kamfanin takin zamanin da ke katafariyar matatar man fetur mallakin hamshakin attajirin Afirka, wato Aliko Dangote, a jihar Legas. Irin matatar ta farko kuma mafi girma a nahiyar Afirka, wadda aka kashe wa tsabar kuɗi dala biliyan 2.5, da kuma ake sa ran za ta samar da taki tan miliyan 3 a duk shekara, yayin da sashen man fetur zai riƙa samar da ganga 650,000 a kowace rana. Ga dai kaɗan daga cikin jawabin shugaban Najeriya a wancan lokaci.
I am delighted to commission this new Dangote fertilizer plant, which has installed.
Ina mai matuƙar farin cikin ƙaddamar da wannan katafaren kamfanin sarrafa takin zamani da ne na Dangote, wanda ke da girman samar da tan miliyan 3 na takin yuriya a duk shekara. Hakan ya sanya shi zama na biyu a duniya wajen samar da takin zamani. Wannan kamfanin sarrafa takin zai ƙara ƙarfafa aniyar da gwamnatinmu ke na wadata ƙasa da abinci. Ina mai jinjina wa hukumomin gudanarwar rukunin kamfanin Dangote bisa yadda suka samar da shirye-shiryen kasuwanci da kuma samar da wannan cibiyar samar da taki, wanda zai rage mana dogaro da shigo da takin zamani da samar da guraben ayyukan yi da inganta hada-hadar kuɗaɗe da kuma ciyar da tattalin arzikin ƙasarmu gaba cikin gaggawa. An shaida min cewa kun fara fitar da takin ƙasashen duniya, ciki har da ƙasar Amurka da India da kuma Brazil.
Including the United States, India and Brazil.
Shugaban Najeriya Muhammadu. To yanzu kuma shirin zai sa yanzu haka wani ɗan kasuwa a ƙasar damar da aikin gina wani asibiti da zai taimaka wajen kula da lafiyar jama'a kyauta. Wakilinmu a Maraɗi, Salisu Isa, ya halarci bikin ƙaddamar da aikin, ga kuma rahoton da ya aiko mana a kai.
Yau ne aka yi bikin soma asa tubalin farko na gina wata asibiti a garin Zangon Hadijatu na yankin Buza a jihar Tawa. Asibitin da Alhaji Adamu Madawa, ɗan asalin yankin, ya ɗauki nauyin gina wa al'ummarsa kyauta. Asibitin da ake sa ran za ta ɗauki nauyin mutane sama da 500,000. An gudanar da bikin ne bisa jagorancin mahukuntan bariki da na gargajiya da ɗimbin al'ummar yankin da suka halarta. Shugaban gundumar Buza, Firefe Alhaji Sula Haruna, ya yaba da irin wannan ƙoƙari na Alhaji Adam Madawa.
Allah ya sa ɗan ƙasa, ɗan gari wanda yake murna da cibiyar shi nan ya yi niyya ya yi, sai ma Alhaji godiya. Wanga aiki da ka ɗauko za ka yin naka, za ni tabbatar maka da gwamnati zai yi nashi. In wanga aiki ya ƙare, gwamnati nauyi ya kama mashi ya kawo likitoci har magani ma wanda za a fara aiki. Insha Allahu gwamnati ya yi ƙoƙari wanda ya kamata.
Alhaji Adam Madawa da dama ya saba yin ayyukan neman lada da taimakon jama'a irin su gina riyoji, masallatai da makarantu, ya bayyana dalilansa na wannan aikin gina asibiti.
A wannan asibiti da za mu yi, za mu yi ta ne dalilin ba mu da asibiti kusa. Idan aka samu matsala ta rashin lafiya ko haihuwa, wani lokaci kafin a je inda ake da asibiti, matar ta haihu a hanya, wani lokaci ma ana rasa rayuka, ko abin da aka haifa a rasa shi, ko ita wadda ta haihu a rasa ta.
Ya kamata duk masu hannu da shuni wanda Allah ya sa sun fi ƙarfin cewa za su iya irin wannan ayyuka na alkhairi, ina kira gare su su mai da hankali a taimaka ma ƙasa, a taimaka ma gwamnati. Za mu gina asibitin nan mai gado 40, za ta ci kuɗi naira miliyan 110. Wannan asibiti, bayan asibitin akwai gidajen likitoci kamar guda huɗu, mutane sama da 500,000 ya kasance wannan asibiti za ta iya ɗaukar nauyinsu.
Ko yaya al'ummar yankin ta ji da wannan asibiti ta zamani da za ta samu kusa? Ga ra'ayin wasu.
Da muna zuwa Abalu, muna zuwa Regau, muna zuwa Hakkaruwa, in abu ya matsala habbu zama muna tafiya. Suna da nisa ƙwarai ko kamin a kai har mace ta samu haihuwa, wani bi kuma a samu matsala makan a kai wani abu zai faru kuma. Amma yanzu mun yi farin ciki da shike ko da ƙafafu sai ka taho ka kawo kanka.
An yi tsari mai kyau, mata za su jin daɗi. To nan ne ko da ƙafa ka ba haka rigo.
Mun ji daɗi, mun yi murna. Ubangiji Allah ya ɗora abun.
Magabata dai sun yi kira ga 'yan yankin da su yi koyi da Alhaji Adam Madawa ga irin waɗannan ayyuka da ke kawo ci gaban al'umma da ma ƙasa baki ɗaya.
Makon da ya kare na gab da kammala ne ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS, wadda ta yi taro a Ghana, ta bayyana ci gaba da ɗaukar tsauraran matakai akan Mali, Gini da Burkina Faso biyo bayan ƙin bin umarninta da ƙasashen suka yi na buƙatar gaggauta komawa mulkin dimokuraɗiyya bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasashen. Wakilinmu daga birnin Accra, Shamun Bako, ya aiko mana da wannan rahoton.
We are with our three recalcitrant member states, Mali, Guinea, and Burkina Faso.
Shugaban ƙasar Ghana Nana Addo Dankwa Akufo-Addo da ya buɗe taron ya ce mun gudanar da wannan taron ne akan ƙasashe guda uku da ke jan hannun agogo baya don samar da mafita, wato ƙasar Mali, Gini da Burkina Faso. Shugaban ƙungiyar ECOWAS Jean-Claude Kassi Brou ya fitar da matsayin da ECOWAS ɗin ta cimmawa akan ƙasashe guda uku bayan tattaunawar da ECOWAS ɗin ta yi a bayan fage a nan Accra. Shugaba Claude na cewa a halin yanzu, biyo bayan gwagwarmayar da aka yi da shugaban rikon kwaryar mika mulki zuwa ga farar hula na ƙasar Mali, wato Assimi Goita, ECOWAS ɗin ta amince da baiwa Assimi Goitan watanni 34 kamar yadda ya buƙaci don ƙasar ta gudanar da zaɓe, kuma da hakan ne ECOWAS ɗin za ta janye takunkumin da ta ɗora wa ƙasar. Shugaban ya ci gaba da cewa inda waɗanda suka yi juyin mulkin ƙasar Gini ba su fitar da ranar mika mulki ba don komawa turbar demokaradiyya, ECOWAS ɗin ta yanke shawarar baiwa ƙasar wa'adin wata ɗaya, wato zuwa 25 ga watan Afrilu. In ba hakan ba za a ci gaba da ɗora ƙasar takunkumi. ECOWAS ta buƙaci masu juyin mulkin ƙasar Burkina Faso da sake shugaba Roch Kabore da ke tsare har yanzu ba tare da wani sharaɗi ba, tare da kayyade mata wa'adin watanni 36 da suka buƙaci kafin gudanar da zaɓe zuwa 25 ga watan Afrilu, wato wata ɗaya, ko su fuskanci takunkumi. Ta dai waɗannan na daga cikin matakan da ECOWAS ɗin ke ɗaukawa wanda ake sa ran zai kai ga cimma matsaya. Abdallah Shamun Bako, Accra, RFI.
To yanzu kuma shirin na zagaye duniya zai dangana da ƙasar Somaliya, inda adadin mutanen da suka mutu sakamakon hare-haren ta'addancin da mayaƙan Al-Shabab suka kai ya karu zuwa mutane 48 daga 30 a makon na jiya. Halima Abdu ita ce ta fassara mana wannan rahoto.
Babban jami'in gundumar Beledweyne inda lamarin ya abku ya tabbatarwa kamfanin dillancin labarin Faransa na AFP adadin waɗanda suka mutu a harin da ƙungiyar Al-Shabab ta ce tana kai shi ne akan 'yan siyasa gabanin zaɓen da ke tafe. Harin farko da aka kai gundumar Beledweyne da aka yi amfani da ɗan ƙuna baƙin wake ya halaka wasu 'yan majalisa biyu, ciki har da Amina Mohammed Abdi, yayin da take tsaka da yaƙin neman zaɓe. Bayan 'yan mintoci kaɗan ne wata mota da aka ɗana ma bam ta tarwatse a wajen babban asibitin birnin na Beledweyne. Tawayen hare-haren na zuwa ne rana guda bayan wani hari na daban da aka kai kusa da filin jirgin sama na Mogadishu da ya hallaka akalla mutane.